A wani mataki na buga misali ga amsa kiraye-kirayen da ake yi na marawa ƙoƙarin gwamnati wajen takalihun tarin 'yan gudun hijira da ke sassa daban-daban na jihar nan, Cibiyar Musulunci ta Sahaba da ke Samuran Gusau ta buɗe asusun tallafawa mutanen da hare-haren 'yan bindiga suka koro daga gidajensu kwanakin baya a yankin ƙaramar hukumar Gusau, waɗanda yanzu haka suka samu mafaka a makarantar gwamnati da ke shiyar unguwar Ɗan Baba a Tsunami a nan Gusau. Asusun dai ya karɓi gudunmuwa daga ɗaiɗaikun musulmi da ta ƙunshi tufafi sabbi da hitacce da kuma tsabar kuɗi, waɗanda daga bisani cibiyar ta sanar da ma'aikatar kula da lamuran jinƙai da musibu ta jihar Zamfara a hukumance don ba da damar raba su ga 'yan gudun hijirar. Daraktan zartarwar cibiyar Musulunci ta Sahaba da ke Samuran Gusau, Sheikh Sa'id Aliyu Mai Kwano, ya ce matakin ya yi daidai da koyarwar Alkur'ani mai girma da sunnan Manzo Rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tare da kira ga ɗaiɗaiku da ƙungiyoyin musulmi da kada su gajiya wajen tallafawa 'yan uwansu da wata musiba ta shafa. Ma'aikatar kula da lamuran jinƙai da musibu ta jihar Zamfara, wadda ta ba da damar raba kayan ga 'yan gudun hijirar, ta dai jinjinawa cibiyar musuluncin ta Sahaba da ke Samuran Gusau bisa wannan gudunmuwa da ta bayyana a matsayin irin ta farko da ma'aikatar ta karɓa. Daga bisani dai Sheikh Sa'id Aliyu Mai Kwano ya jagoranci raba wannan tallafi ga 'yan gudun hijirar, mafi yawanci mata da ƙananan yara. 'Yan gudun hijirar sun dai matuƙar farin ciki da wannan gudunmuwa tare da roƙon Allah ya saka da alkhairi. Gudunmuwar ta ƙunshi kala 166 na tufafi na mata da kala 57 na maza da kuma fiye da kala 200 na yara maza da mata. Sauran gudunmuwar ta haɗa da atamfa turmi 17 da yadi 80 na shadda da hijabi 48, kazalika da tsabar kuɗi fiye da naira 118,000. Jamilu Ibrahim Gusau.